Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An yi abin da ba a taɓa tunanin za a aikata shi ba a ƙasa mai tsarki, inda a yau ne aka kama wasu manya-manyan karuwai da suke karuwanci a ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiyya. Mutane sun koka dangane da ganin wannan baɗala da ake aikatawa a wannan babbar ƙasa mai tsarki. Wa'annan mutanen dai da aka kama suna wannan karuwanci sun kasance mazauna ne 'yan ƙasar Nijar. Ko da jin wannan batu, shugaban ƙasar Saudiyya ya fito ya yi magana dangane da wa'annan manya-manyan kwarata da aka kama, inda an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa. Idan wannan shine farkon shigowarka ko shigowarki, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yau ne za ku ji cewa an yi abin da ba a taɓa tunanin za a aikata shi ba a ƙasa mai tsarki. Aka kama wasu manya-manyan karuwai da suke zaune a ƙasa mai tsarki. Sun yi tafiyarsu ne daga nan a matsayin za su yi umara a can ƙasa mai tsarki. Daga baya kuma aka kama su suna aikata baɗala a wannan ƙasa mai tsarki. Ko da jin haka, mutane da yawa sun koka dangane da jin wannan lamari. Wa'annan dai mutanen da aka kama ba 'yan kowace ƙasa ba ce sai 'yan ƙasar Nijar. Ko da jin haka, shugaban ƙasar Saudiyya ya fito ya yi magana a kan wannan lamari, inda yake cewa wa'annan mutanen an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ku biyo mu. Ku biyo mu a bidiyonmu na gaba domin saurarar ci gaba da wannan labari. Za ku ji yadda ta kaya.